Haba bibi na, ina ka shiga ka bar ni ina ta jiran call ɗinka. Ka zo? Kana waje yanzu haka? Allah ya taimake ka. Wallahi da sai na maka kuka, kuma ko ka lallashe ni ba zan yi shiru ba. Ok, to ba ni minti 1 kacal, gani nan fitowa.
Mai kyau. Mai kyau.
Kin yi kyau. Ko da ma me zai sa in ce kin yi kyau?
Saboda kayan da na saka suna da kyau. Ko ba su min kyau ba?
Ba su yi miki kyau ba.
Shikenan, in ba su min kyau ba.
Ai tun kafin a yi su kike da kyau. Kuma haka za su mutu su baki da kyanki. Ki sani, ke kika yi musu kyau, ba fa su suka yi miki kyau ba.
Mai kyau, mai kyau.
Na gode, mama na. Kin fi kowa sani na. Kin fi kowa faɗin kalmar da ta dace da ni. Shi yasa ba zan taɓa son wata halitta sama da ke a duniya.
Haka ne.
Na gode, mama na. Ni zan tafi, in dare ya yi ku kulle gidanku.
To sai dai kuma kin manta ba ba da kuɗin cefane ba, kuma kuɗin makarantar ƙaninki ya ƙare. Ba na son dai a ringa dawo da su gida in sun tafi.
Haka ne fa. To, ga wannan, ni ba ni da kuɗi. Shi yasa zan fita farautar su. Nawa ne kuɗin makarantar shi?
35,000 ne.
To ga wannan. Idan na dawo, sai in bashi ya kai ko? Ni na fita, ana jira na a waje.
A da lafiya.
To, sai na dawo. Amin. Na shiga uku. Wannan kallon ya isa haka. Ko so kake ka lalubo muni na?
Abin da nake son in lalubo kenan tun lokacin da na haɗu da ke, amma na rasa. Kin san me? Wallahi ko da ke ce kika zana kanki da kanki, ina mai tabbatar miki da cewa iya abin da zaki iya yi kenan.
To ai babu wanda ya iya yaban kyawuna kamar mahaifiyata. Gara ma ka daina asarar yahun bakinka.
Dama ni ina haɗa kaina da ita. Kin ga kawai da ina sauke wani nauyi da ya rataya akan wuyana, wanda kuma duk wanda ya kalle ki dole sai ya ƙoƙarin sauke wannan nauyin.
Ya kamata mu tafi. Ƙarfe 5.
Lokacin da na sa miki wannan agogon, ban taɓa tunanin cewa zai burge ki ba. Amma sai gashi kin sa shi, kuma ya yi ƙayatar ainu.
Daɗina da kai, duk abin da kai sai ka faɗa, ko da a cikin mutane ne.
Ni kuma daɗina da ke ba da sadaka. Kin san kowa da irin halinsa.
Ai ko ba kai sa'ar hali ba.
Aƙalla dai na yi sa'a tun da na yi nasarar samun ki.
Mai kyau, mai kyau.
Ban san me yasa kike son unguwar nan ba. Na yi na yi da ke in saya miki wani gida a wata unguwar mai tsari, amma kin ki.
Ba ni ce nake ba. Mama ce ba ta so ta bar unguwar nan saboda wani dalilanta wanda ni ma ba ta gaya min ba. Ta ce wai a nan za ta mutu a binne ta. Kuma ban hana ka ka siya min gida ba. Dan ban tare yanzu ba, ba zai hana in tare wata rana ba.
In dai kina so, to ina mai tabbatar miki da cewa zan siya miki kuwa.
Ka fi kowa sanin ina son gida, in za ka siya min ka siya.
Consider it done.
Ya kamata mu bar nan gurin.
Eh, gaskiya.
Da Allah ya haƙuri. Akwai wata tsohuwa da nake bata sadaka kullum, yau saboda wayar da ka ishe ni da ita ban bata ba. Ya haƙuri.
Ni kuma daɗi na da ke wallahi ba da sadaka.
Sadaka maganin masifa. Sadaka maganin bala'i. Sadaka maganin ɓacin rana. Kar ka yi wasa da sadaka.
Allah. To ba zan yi ba. Yi sauri.
Mai kyau, mai kyau, mai kyau, mai kyau.
Saka da alkhairi, ba a gajiya 'yata. To Allah ya baki miji na gari. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Ni yanzu ba miji ne matsalata ba. Inda ma a ce kin min addu'a Allah isa in shahara duniya ta sani.
'Yata, me yasa yanzu ba kya son miji a gabanki?
Miji ba matsalata ba ne, saboda a kullum aƙalla mazaje 20 suna zuwa neman aure na, kuma duk cikinsu babu wanda ya min. Zan iya auren duk mijin da nake so a lokacin da na so, yayin da na shirya. Miji ba matsalata ba ne. Na gode, sai an jima.